Dahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne, mutumin banza ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya toshe wa basira, Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Yau Asabar muna 9 da watan 6 1447 hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ban so ba in tsoma baki na cikin ƙadiyar abubuwa da ke faruwa bayan rasuwan Malam Ɗahiru Bauchi. Amma kuma naga ya kamata in yi magana, shi yasa na ɗora wannan bidiyo, kuma nake so in yi magana akan abubuwa guda uku. Abu na farko, wai wane ne Baffa Hotoro? Abu na biyu, me yasa ne Baffa Hotoro yake cin mutuncin malaman Izala a lokacin da ake ganin kamar shi ɗin ma ɗan Izala ne? Abu na uku, wai shin tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala wa ya fara zagin wani? Ko kuma a'a, Ɗahiru Bauchi marigayi da shi da 'yan Izala wa ya fara zagin wani? Kahin in yi bayani, ina so ku saurari wannan bidiyo da zan ɗora yanzu.
Kuna bin jahili mai ɓadda mutane badujjali, kawai kuna zagin waliyan Allah. Mu alhamdulillahi, Gumi ba mahaddaci ba ne, ubansa ba mahaddaci ba ne, domin Waziri Junaidu ya gaya min tarihin ubansa, ya ce duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa, in ji Waziri Junaidu, Waziri Sokoto. Ya gaya min tarihin ubansa, ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi. Kuma ba a fi ɗa mahaddaci ba, bai a fi ya mahaddaciya ba. Ha kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis, shi ma ubansa Malam Idi ba mahaddaci ba ne, Malam Idi Gwaskoron shi ma ba mahaddaci ba ne, bai haifi ɗa mahaddaci ba, bai haifi ya mahaddaciya ba.
To jama'a, wannan bidiyo ne na marigayi Malam Dahiru Bauchi da yake siffanta Malam Abubakar Gumi marigayi, Allah ji kansa, da Ismaila Idrisa yake siffanta Malam Abubakar Gumi da jahilci, yace kuma sharrin da yayi wato babansa yayi, Gumi bai yi ba, kuma yake ce ma Sama'ila Idrisa Sama'ila Iblis. To kaga Malam Dahiru Bauchi shi ya fara taba yan Izala. Siffanta mutum da jahilci da sharri ko da Iblisa a lokacin da yake da mabiya, kaga tsokana ne. Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, ya ce idan da zaka ba marigayi Dahiru Bauchi maganar minti 5 sai ya zagi Dahiru, sai ya zagi Gumi, amma ba za ka taɓa samun wurin da Gumi ya zauna yana zagin Dahiru Bauchi ba. Wannan kaɗai idan kana da hankali ya kamata ka auna. Ma'ana 'yan ɗariƙa su suka fara zagin 'yan Izala. Ban ce maka ba raddi na ilimi, a ce kaza bid'a ne, a ce duk wanda ya ce Alƙur'ani, Salatul Fati ya fi Ƙur'ani sau dubu kaza bid'a ne, kafirci ne, ba magana na ilimi ba. A zauna a zagi mutum, a siffanta shi da Iblisa ko a siffanta shi da shege. Dahiru Bauchi shi ya fara cewa Dr. Idrisa ɗan shege a cikin Bauchi, wanda duk wanda ya san tarihi ya san su suka fara taɓa 'yan Izala. Albani ya ce Gumi bai taɓa yin raddi ba akan Dahiru Bauchi, sai dai su Albani su ne suke mai da martani. Amma waye ya fara? Abu na biyu, waye Baffa Hotoro? Baffa Hotoro, in kun kula, tun kahin ya zo Nigeria ya shimfiɗa ma kansa kujerar da zai zauna ya ci gaba da yin aikin da ya shahara da shi. Bai taɓa ɗaukan wani littafi guda ba ya karanta ya sauke, littafin yana yawo a hannun mutane kamar da sauran malamai suke ba. Duk abin da aka san shi da shi shine raddi. Baffa Hotoro wani ɗalibi ne da ya so malanta, kuma babu wata hanya da za ta kai shi zuwa ga malintan sai in ya tsaya ya yi karatu. Shi kuma ya kasa ya yi karatu wanda zai kai shi matsayin malamai. Wannan yasa sai ya dinga cin mutuncin malamai saboda wurin ya kasance ba kowa sai shi. Da a ce ya yi haƙuri, ya yi karatu wanda zai kai zuwa ga malamai ko zuwa ga malinta, da za a ci moriyarsa a fagen ilimi.
Amma bai tsaya yayi karatun da zai zama malami ba, sai dai cika baki da kuma zage-zage da cin mutunci. Duk wani raddi da kaga Baffa Hotoro ya yi wa wani malamin sunna, ko Jafar ko Albani ko Dr. Sani, babu wani raddi na ilimi. Asalan ma Baffa Hotoro ba mai ilimi bane, amma da yake ya ɗan iya Larabci, yayi abubuwa, ya ɗan iya karanta littattafai, wanda karatun Baffa Hotoro cike yake da kurakurai na nahau da luga. Naji yana cewa "La tasubbul amwati", ya maimaita har sau uku, "La tasubbul amwata" ne, da sauran kurakurai da yawa wanda ke nuna Baffa Hotoro da ya ma kanshi adalci, da zai je ya duka gaban malamai yayi karatu, shi ma ya zama malami. Amma ina, ya riga naɗa wa kanshi malanta wanda ba za ta bashi daman ya duka yayi karatu ba. Shi yasa baya ganin kan kowa da gashi. Baffa Hotoro kuma bai da kunya, kaga maƙaryaci ne, bai da kunya, kuma munafiki ne. Nan aka kama shi, ya bada haƙuri, yace zai bada goyon baya akan ba zai ƙara taɓa iyallan gidan Ɗahiru Bauchi ko Ɗahiru Bauchi ba. Mu a lokacin so muka yi ko da za a kashe shi, abin da ya faɗa ya tsaya a kan shi, ya nuna cewa da gaske ne yake, amma ba a samu wannan ba. Ya tsaya ya nemi gafara, kuma bayan ya fito ya ɗora daga inda ya tsaya. Ba wannan ke nuna cewa Baffa Hotoro ba ilimi bane a gaban shi, ba gaskiya bane a gaban shi, kawai ɗan iska ne wanda ya ɗan yi karatu. Shi yasa duk abin da ya faru zai iya ƙoƙarinsa shi ma ya tsoma bakinsa a ciki da salon da za a yi ta maganganu a kansa. Amma babu wani abu na ilimi da Baffa Hotoro ke kama al'umma. Abun mamakin ma, Baffa Hotoro ba ɗan Izala bane, amma 'yan Izala suke yaɗa shi saboda mafi yawancin mujahilai ne. Mutumin da yake zagin malamanku, yake cin mutuncin malamanku, wannan.